بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau insha Allah zama na biyu kenan da muka fara wannan karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Wancan makon, in za mu iya tunawa, mun ɗauko bayani ne akan halin tafsirai daban-daban da irin bayanin da malamai suka bayar game da su. To yau in Allah ya so ya yarda, mun zaɓi littafi na al'imam Sa'adi, Taisirul Karimin Rahman. Yanzu shi ne za mu yi a matsayin littafin da muka zaɓa a cikin tafasir na ake da su. Za mu ji dalilin da ya sa muka zaɓi littafin nan daga bakin Ashek bin Salih Al-Uthaymin, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na duniya na sunna, wanda kuma alhamdulillahi ɗalibi ne shi ga shi marubucin tafsirin. Ya bayyana mana halin shi wannan littafi na tafsiri wanda muka zaɓa. Bari mu karanta gabatar wanda shi a Shek Salih bin Uthaymin ya ma wannan tafsirin, sannan sai mu shiga cikin Suratul Fatiha insha Allah. Malam yake cewa: alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wato godiya ta tabbata daga Allah ubangijin talikai duka, tsira da aminci su tabbata ga annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ala ka rabe shi da sauran tafsirai masu yawa. Bari mu ji waɗannan wanda kuma su ne dalilan da ya sa muka rajjaha mu yi shi akan sauran. Minha, daga ciki akwai suhulatul ibara wa wuduhiha, suhulatul ibara wa wuduhuha haythu yafhamuha ar-rasikh fil ilmi wa man dunahu. Wato a cikin dalilan da yasa wannan littafin malam yake cewa yana daga cikin mafi kyawun tafsirai, akwai sauƙin kalmomi. Kalmomin da ake amfani da su masu sauƙi ne ga kowa zai iya ganewa, arrasikhu fil ilmi wa man dunahu, dan babban malami da wanda bai kai shi ba duka za su gane. Dama abin da ake so fahimta, ganewa, ba manyan kalmomi ba, ba wahalan karatu ba, a'a, ya zamo sako ya fito ma mutane. Dalilin farko kenan. Sai na biyu, tajannubul hashu wa tatwil alladhi la fa'idata minhu illa ida'atu waqtil qari wa tabalbal fikrihi. Wato a wannan ya nisanci dukkanin tsawaita zance da ba fa'ida kan aya ɗaya a cikin shafuka da wasu yawa ana bayani. Shi dukkanin wannan ya guda a cikin tafsirin, sai ya zamo yana kawo abin da yake mai fa'ida ne kawai, kar ya lalata wato lokacin mai karatu ko mai sauraro. Daga ciki na uku kenan, wa minha tajannabu dhikrul khilaf illa an yakuna al-khilaf qawiyan tad'u al-haja ila dhikrihi, wa hadhihi ميزة مهمة بالنسبة للقارئ حتى يثبت فهمه على شيء واحد. Malan ya nisanci saɓanin malamai a ƙarƙashin aya, wannan malamin ya ce kaza, wannan ya ce kaza, to shi sai ya duba mana ya ga wanne ya fi inganci kawai, sai ya gabatar mana da shi, ta yadda zai sauƙaƙe ma mai karatu, har sai inda buƙata ta kawo dole ya kawo saɓanin, to sai ya kawo wasu sun ce kaza, wasu sun ce kaza. Amma in ba wai buƙata ta dole ne ko mai ƙarfi ta taso ba, kawai zai gaya mana menene ya dace sai a wuce wurin, ta yadda zai sauƙaƙe ma mai karatu don ya tabbatar da shi akan fahimta guda. Wa minha, malam bin Uthaymin yake cewa daga cikin dalilin, wato dalili na huɗu kenan, as-sayru ala manhaj salaf fi ayati sifat, fala tahrifa wala ta'wila Yukhalif murad Allah bi kalamihi, fa huwa umda fi tafsir al-aqida aw fi taqrir al-aqida. Wannan littafi Malam Sa'ad yayi ƙoƙarin tafiya akan matafiyan musulmin farko ne a wurin tawilin ko bayyana sunayen Allah. Dama mun ji a baya wasu tafsiran abin da yasa kenan aka yi magana kansu, saboda wurin bayyana sunan Allah suna murɗa ma'anan zuwa ga abin da suke gani a tunaninsu ya dace, ko kuma suna ganin bai dace ba. In Allah ya ce yana da wata siffa, su sai su ga a ganinsu fa bai dace a ce Allah yana da wannan siffan ba, sai su murɗa ma'anan, sai su ce Allah bai da wannan siffan, bayan kuma shi ya faɗa da kanshi. To wannan malami ya tafi kamar yadda sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'in suka tafi. In Allah yana da siffa kaza, sai ya bar mai siffa, bai taɓa ma Allah siffan shi ba sam. Domin wannan ɗaya daga cikin tauhidi ne, tabbatar ma da Allah siffofin shi. Tauhidai da muke da su guda uku duka in ka haɗa su, su suke baka tauhidin da ka sani dai guda ɗaya, wato tauhidi na sunayen Allah da siffofi, da tauhidi na ayyukan Allah, da tauhidi na bautan Allah. Waɗannan ukun duka dole ka tafi tare da su, kada ka samu biyu ka bar ɗaya. To shi malam ya haɗa mana duka, ya gyara, mun tafi tare. Sai dalili na gaba, wa minha, na biyar kenan, diqqatul istinbati fi ma tadullu alaihi al-ayatu min al-fawaid wal ahkami wal hikam. Yana iyakan ƙoƙari wurin istinbati, shi in ya ga aya ɗaya zai fitar maka da fiqihu da yawa a ciki. A wannan ayan mun fahimci kaza, wannan ayan ta koya mana kaza, wannan ayan ta koya mana kaza, wanda tunaninmu ba zai yiwu ya je ba ma kai tsaye ga wannan fahimtar. Amma malam ya yi zurfi a cikin gano sirrin ma'anar aya, sai ya gaya mana menene ayan take nufi wurin hukunce-hukunce da hikimomin da ke ciki da sauran fa'idoji. Wa hadha yazharu jaliyan fi ba'd al-ayat. In muka zo wasu ayoyi za mu ga wannan a fili ya fito, ka ayatul wudu fi suratul ma'ida. In muka zo ayar alwala a cikin suratul ma'ida za mu ga haka, haithu istanbata minha 50 hukuman. Malam sai da ya fitar da hukunce-hukunce guda 50 a cikin wannan ayar guda ɗaya. Mun fahimci kaza a ayar nan, mun fahimci kaza, mun fahimci kaza wurin hukunci guda 50. Wa kama fi qissati Dawud wa Sulaiman fi surati Sad. In mun zo kissan Dawud da Sulaiman za mu ji a suratu Sad ya fitar mana da fiqihu masu zurfi, wanda ba kasafai za ka samu mai tafsiri ya iya fito maka da waɗannan ba. Wa minha, bin Uthaymin yake cewa daga cikin fa'idojin wannan littafi, annahu kitabu tafsir wa tarbiya alal akhlaq al-fadila, kama yatabayyan fi tafsir qawlihi ta'ala fi surati al-a'raf, khudh al-afwa wa'mur bil 'urfi wa'rid 'anil jahilin. Wannan littafin gashi dai na tafsiri ne, amma kuma lokaci guda na tarbiyya ne, yana koyar da mu tarbiyya, dan al'umma na buƙatar tarbiyya sosai. To wannan littafin ya mana wannan ƙoƙarin, musamman in ka zo inda Allah yake magana a suratul A'raf cewa ka riƙi rangwame, khuzul afu, ka zamo mai afuwa, ka yi umarni da abu mai kyau, sannan ka kau da kai daga jahilai. Ƙarƙashin wannan ayar sai ya fitar mana da waɗansu ladubba na tarbiyya wanda ya kamata mu tsare. Daga ƙarshe sai mala yake ce mana, wa min ajli hadha ushiru ala kulli muridin liktina'i kutubi tafsir alla takhlu maktabatu min hadha at-tafsir al-qayyim. Da wannan nake ba da shawara ga duk wanda yake so ya tanaji littafan tafsiri ko ya leƙa su ko ya karanta su, to kada ya mance da wannan littafin a labirari nashi ko a gidan shi ko a cikin darasin shi, ya sa shi cikin littafan da zai koya ko koyarwa. Was'alullaha ta'ala an yanfa'a bihi mu'allifahu wa qari'ahu. Ina roƙon Allah ya amfanar da mawallafin da mai karantawa da mai sauraro kenan. Innahu karimun jawad. Allah mai karamci ne, mai kyauta, da zai iya sanya da mai karatu da mai sauraro da mawallafi duk su amfana cikin wannan addu'a. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan. Wato Malam Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya yi wannan gabatarwa. Littafin malamin shi ne. Shi kanshi yana da wani tafsiri da aka tattara da ake ce mishi Tafsiru Thamin, shi bin Uthaymin kenan. Bi ma'ana malam yana da malam yana da malam yana da malam, hakan nan duniya take. Domin Allah ya ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim, a saman kowane mai ilimi akwai wanda ya fi shi kuma ilimi. Haka nan duniya take tafiya da ilimi. To wannan malamin bin Uthaymin ne shi al-Imam Sa'di wanda ya wannan tafsiri. Ranar 15 ga watan Ramadan ya wannan gabatarwa, shekarar hijiriya kenan 1416. 1416, yanzu mana wace shekara ne? To in ka cire 16 a ciki, a cikin 39, nawa zai baka? Amma wannan gabatarwa ya ma littafin, ba wai ranar rubuta shi ba ne, ba ranar rubuta shi ba ne. Wannan gabatarwa ne masu bugawa suka roƙi ya ɗan sa musu albarka, ya ɗan rubuta wani abu, bi ma'ana abin da muke faɗi da Hausa sa albarka, wato ya ɗan yi tsokaci a kai. To shine sai ya ɗan rubuta wannan. To za mu shiga kai tsaye ga tafsirin Suratul Fatiha insha Allah. Wannan sura malam yake cewa tafsir Suratul Fatiha wa hiya makiyya. Wannan sura a Makka aka saukar da ita. Akwai an raba Ƙur'anin gida biyu domin ya mana sauƙin gane hukunce-hukunce. Ma'anar raba shi gida biyu, an gaya mana ayoyin da suka sauka a Makka da ayoyin da suka sauka a Madina. Akwai hikima ga haka. Ayoyin da suka sauka a Makka kafin manzo Allah ya hijira kenan, ma'anan ayoyin Makka, ko da ko ya fita daga garin Makka ne ayar ta sauka, amma in dai bai yi hijira zuwa Madina ba kafin ya yi hijira, to ana ce mata Makkiya. Waɗannan ayoyi ne ko surori ne agalabinsu wanda suka sauka su gyara ma mutane zuciya, su gyara ma mutane imani. Saboda a wannan lokaci ya yi shekara wurin 13 a garin Makka yana koyarwa, kafin daga baya ya hijira ya koma Madina. To koyarwan da yake a Makka yawanci ayoyin aƙida ne suka sauka, ayoyin gyaran zuciya ne. A Madina ayoyin hukunce-hukunce su kuma suka riƙa sauka bayan ya hijira kenan. To wannan ita makiya ce, suna daga cikin farko-farkon sauka kenan. Ayoyinta guda bakwai ne, kuma ana haɗawa da basmala. Bismillahir rahmanir rahim, Bismillahir rahmanir rahim, wato da sunan Allah, taƙadirin shi da sunan Allah, mai rahama ne Allah nan kuma mai jin ƙai ne. Wato rahama da tausayi da jin ƙai, wato siffofi ne na tausayi wanda su Allah ya fi so. Yana da siffofi na azaba, yana da siffofi na ramuwa, yana da siffofi wanda suke masu tada hankali, amma wanda ya fi so su ne siffofin rahama. To sai ya zamo a kowace sura ana buɗe ta da wannan basmala, domin Allah madaukakin sarki yana son waɗannan siffofi. Ana buɗe kowace sura banda sura ɗaya, Tauba, ita ce kawai ba a buɗe ta da wannan, ba kuma a karanta basmala lokacin karanta ta. Wasu malamai suka ce domin Allah ya saukar da ita cikin fushi, an tona asirin munafukai da suke tare da Annabi sallama suke cutar da shi, don haka ba za a yi mata basmala ba, sai dai kai tsaye a karanta ta bara'atun a ci gaba, amma ba za a ce Bismillahir rahmanir rahim a farko ba. Ala ayyi halin,